Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda bayan Mahmud ya sanar da Farida za ya tafi Maraɗi, ta kuma buƙaci ina ma laifin ya bari sai sun ɗan kwana 3 sannan ya tafi. Mahmud ya yunkura ya tashi zaune, ya lanƙwashe ƙafafuwansa akan gado, ya zaman cin tuwo, kallonsa kawai take ba tare ta tanka masa ba. Muryar shi a tausashe ya soma faɗin, "Farida, abin nan fa ba na wasa bane. Na lura ki kwata-kwata rashin lafiyar nan taki bai dame ki ba ko kaɗan a cikin rai, bayan ni na sani duk abin da ya same ki ni ne sila." A cikin kuma littafin ne Tufka da Warwara, wanda Fatima Hussaini 'yan Ladan ta wallafa. Fadila Sabuwar Ƙofa da Libabata Auta Ingawa suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Farida ta wani ƙasaitaccen murmushi wanda bai kai zuciya ba kafin ta ce, "Mahmud kenan. Da Allah ka daina faɗin haka. Ka sani komai muƙaddari ne daga Allah, kuma idan har na samu lafiyar, ai na tsallake siraɗin yi min kishiya wanda na san ta zamo dole duk irin haƙurin da kawaicinka a kaina, in har dai za a ci gaba da tafiya a haka. Amma ni ba kai ne silar ciwo na ba, kuma abin da nake so ka gane shine duk yanda zan ɗaga wa kaina hankali in hana kaina walwala da farin ciki, ban isa in yi wa kaina abin da Allah bai min ba. Shi yasa kullum nake kwatanta maka komi nufi ne na Allah. Idan har ya nufe ni da samun lafiya da kuma haihuwa, dole zan haihu duk daren daɗewa. Idan kuma bai nufe ni da ita ba, ban isa in samu lafiyar ba ballanta na haihuwar, ko da zan riƙa mutuwa ina dawowa saboda tsabar damuwa. Abin da ya fi a gare mu da ni da kai kawai shine mu yi addu'a Allah ya bani lafiya. Haihuwa kuma Allah ke ba da ta. Idan har alkhairi ce a gare mu, Allah ya bamu a duk inda yake, kuma ba mu haƙuri da juriyar jure rashin ta. Ko ya ka ce?" Mahmud ya zuba mata idanunsa ya gaza cewa uffan. Da alama zuciyar shi ta riga ta ƙare. Ganin hakan ya sa Farida tashi zaune ta kama faɗin, "Ka daina sa zuciyarka damuwa, ka sani kai namiji ne, kana damar auren mace sama da uku." Ya saurin hana ta ƙarasa maganar yana girgiza kai. "Kar ki sake faɗin haka, kar ki sake kuskuren maimaita waɗannan kalmomin. Har abada Mahmud ba zai taɓa yi wa Farida kishiya ba ko da ba ki raye. Na yi miki alƙawalin tsare maki kaina har ƙarshen rayuwata, ba zan ci amanar ki ba." Ta ɗan yi murmushi tana girgiza kai kafin ta ce, "Mahmud kenan. Ai shi aure nufi ne na Allah. Dan adam bai isa ya zaɓa wa kansa abin da Allah bai zaɓar masa ba. Kai ka isa ka tsara wa kanka abin da kake so, ko ka san abin da zai faru da kai gobe ne?" Bai ce mata uffan ba, ya zame daga kan gadon ya sauka. Ta saurin dakatar da shi tana shirin biyo sa, ya maido ƙofa ya kulle. Ala dole ta ja ta tsaya tana girgiza kai cike da mamakin saurin fushi irin na Mahmud. Ai mutum sai zuciyar tsiya. Ta tsaye a gurin ta kasa matsawa daga bakin ƙofar toilet ɗin. Ko kaɗan ba ta son fushin Mahmud, daga haka sai ya ɗaga mata hankali matuƙa. Har take jin ma jininta na neman hawa idan abin ya yi ƙamari. Tana nan tsaye har ya fito daga toilet. Ta saurin tararsa tana ƙoƙarin karɓar tawul ɗin da ke hannunsa wanda yake tsina ruwan kan shi da fuskar shi. "Kar ki sake, ki bari, bana so." Farida je saurin riƙe kunnuwanta, "Tuba nake, kaina bisa wuya mai gidana." Hararta ya wuce gaban miro ya ja tebur ya zauna. Farida ta ƙara biyo shi tana faɗin, "Dan Allah ka saki fuskar ka, wallahi idan kai fushi tsoro kake bani, dan bai maka kyau ko kaɗan. Haba my big brother, kalar Larabawa mai kamar Indiyawa, kaɗan saki fuskar mana ko ruwan sama ya sauka." Bai kula ta ba kuma bai hana ta ƙoƙarin da take ba na wurin murza mashi mai a jiki. Yana nan zaune kamar wani mutum mutumi har ta murza mashi farar fauda, ta gyara mashi bakar gira da ke saman goshinsa, ta kawo man leɓe ɗan kaɗan ta shafa masa a laɓɓa, ta ɗauko shuwa ta goga mashi, ta fesa mashi body spray a gaɓoɓin jikinsa, ta ɗauko mashi kayan shi na ɗazu da ta ciro masa bai sa ba, ta saka mashi da kanta. Ta nufi wurin kantar takalmansa ta ciro mashi wasu baƙaƙe na fata masu maɗauri a baya, ta ciro masa baƙar hula, ta dawo inda yake tsaye ta saka mashi, ta miƙe tana gyara mashi karin hularsa, sannan ta ɗora mashi a kai. Ta riƙe ƙugunta da hannuwanta biyu tana kallon sa tana dariya, ta ce, "Gaskiya kayi kyau, wannan kyan haka Mahmud, karfa 'yan matan Maraɗi su yi ta haɗa gosulo." Murmushi ya tare da cewa, "Ki saki jikinki Farida da ni. Mahmud naki ne ke kaɗai, dan ke kawai aka yi shi, har abada ba zai taɓa kallon wata mace a matsayin mace ba, balle har ya daidaita matsayinki da ita.
Na yi miki alƙawari, ki yarda da ni, don Allah ki amince. Bana daga cikin mazan da ke juyawa matansu baya don ba su da lafiya, kuma bani daga cikin mazan da ke rufe ido su wulaƙanta mace su ƙaro mata kishiya don kawai ba ta haihuwa. Ki sa a ranki Mahmud naki ne ke kaɗai, babu macen da ta isa ta raba ki da shi. Tabbas kalaman Mahmud sun shiga zuciyar Farida, sun kuma samu kyakkyawan matsuguni a zuciyarta. Sai dai har yanzu zuciyarta cike take da rudani da kuma ɗimbin fargaba akan al'amarin ɗa namiji. Ta saurin nuna mashi agogon da ke manne a jikin bangon ɗakin, 11 saura kwata. Ya ja wani ɗan guntun tsaki tare da miƙewa ya ce, "Saurara, ki tsaya ki ji." Cikin shagwaba ta ce, "Mahmud, lokaci fa." Ya ci gaba da faɗi cikin disasshiyar murya, "Na sani, ki min haƙuri in ɗan samu natsuwa." Jin yadda muryar shi ta canza lokaci guda ya sa wani irin tausayinsa ya kama ta. Ya ƙasa ƙasa da murya ya ce, "I love you with all my heart. Kin gamsu da haka?" Gira ta ɗaga alamar i. Ta ja karan hancinsa tare da faɗin, "Ni ma ina son ka." Ya lamshe idanunsa a hankali ya buɗe yana murmushi. Ya ce, "Mu je ki min rakiya." Babu musu ta biyo shi suka fice daga ɗakin. Momi ta rako shi har bakin ƙofa, ta mashi addu'a sosai, sannan ta juya ta bar Farida ta yi da ƙarasawa da shi har bakin motarsa. Ganin yana ƙoƙarin shiga mazaunin direba ya sa ta yi saurin dubansa cike da mamaki. Ya tsaya daga shiga motar da yake niyyar yi. Ya rankwaso da kansa ya ce, "Ya dai, madam?" Ta ɓata fuska, "Na ga zaka shiga mazaunin direba, ba dai kai kaɗai zaka yi tuƙin ba." Ya yar dariya kafin ya ce, "Ban iya motar ba ko? Kar in je in kai wa dab karo." Ta saurin girgiza kai, "A'a, ba fa haka ba Mahmud, amma zai fi kyau ku tafi da direba. Maraɗi fa akwai nisa, zaka gaji kafin ka isa." Ya girgiza kai, "Ba zan gaji ba Farida. Nan da Maraɗi duka tafiyar awa nawa ce? Insha Allahu na isa, ke dai kawai ki min addu'a." Kai ta ɗaga mashi, shi kuma ya shiga mazaunin direba ya zauna yana yi wa motar ki tana ɗaga mishi hannu har ya fice daga harabar gidan. Mai gadi ya buɗe mashi gate ya fice, sannan Farida ta juya ta nufi cikin gidan. Haka nan sai ta ji ta tsinci kanta da faɗuwar gaba da ƙarfi da ƙarfi, ta rasa abin da ke mata daɗi. Don haka kai tsaye falon ta koma ta kwanta, amma ta gaza rumtsawa. Ta rasa abin da ya tokare mata zuciya, to ko dai Mahmud ɗin mutuwa zai yi? Gabanta ya tsinke wata irin mummunar faɗuwa. Ta saurin kawar da haka, ta shiga addu'o'i a zuciyarta. Gidan Alhaji Hamisu babban gida ne, irin gidan nan ne na masu sarauta irin na zamanin da. Da ganin gidan ka san mai gidan yana da nasaba da sarauta. Alhaji Hamisu sarkin busar garin Katsina babban mutum ne, yana da mata biyu. Akwai Hajiya Kilima da Hajiya Saratu, kowace tana da 'ya'ya maza da mata. Hajiya Kilima ita ce babba, don haka ita ke da manyan 'ya'ya. Alhaji Tukur, Hajiya Amina, sai kuma Hajiya Rabi. A ɗakin Hajiya Saratu kuwa tana da 'ya'ya huɗu: Alhaji Saminu, Alhaji Hadi, Hajiya Luba, sai kuma Hajiya Maimuna. Dukkaninsu sun yi aure maza da mata, kuma kowane yana da rufin asirinsa kasancewarsu na ma'aikatan gwamnati kuma 'yan kasuwa daga mazansu har matansu. Don haka ko da Alhaji Hamisu ya rasu, gidan bai samu na ƙasu ba, babu abin da suka rasa. Alhaji Tukur shine babba a gidan, kuma duk ya fi su rufin asiri a gidan, kuma shine mahaifin Mahmud. Sai Hajiya Amina mai bi masa, tana ƙasar Indiya tana auren wani bature. Sai Hajiya Rabi, ita kuma tana aure a garin Kaduna, tana auren wani ɗan majalisa. Shekarar ta 10 da auren Hajiya Amina sannan Allah ya bata haihuwa, ta haifi 'yarta Farida. Farida na da shekara 1 wata rana tafiya ta kama mahaifanta zuwa ƙasar Saudi Arabia. Suka tafi suka bar Farida a wurin mai renanta. A can haɗarin jirgi ya ritsa da su, Allah ya masa rasuwa a hanyar su ta dawowa daga India. Daga nan riƙon Farida ya koma hannun Alhaji Tukur, mahaifin Mahmud. Shi ya karɓo ta ya riƙe ta gurinsa. Har ta girma ta karatun da tun daga firamare har zuwa jami'a. Lokacin da ta kammala digiri, shi kuma Mahmud ya kammala masters ɗinsa. Don tserariyarsa da ita ba wata bace ba, shekara 5 ce kawai ya bata. A lokacin kuma soyayya ce mai ƙarfi ta shiga tsakanin su. Mahmud ya matsa akan maganar auren su, don haka mahaifinsu ya yi gaggawar samar mashi aiki, ya tafi training ɗin custom, ya dawo ya soma aikinsa. A lokacin ne kuma aka yi bikin shi, shi da Farida suka tare a gidansa da ke Lagos. Mahaifin Mahmud da mahaifiyar shi auren zumunci ne, shi yasa Farida bata fuskanci wata matsala ba a zamanta a gidan ta. Kowane ɓangare tana samun kulawa da soyayya mara misaltuwa. Mahaifiyar Mahmud su biyu kawai ta haifa, daga Mahmud sai ta kwashi shekara 10 sannan ta haifi Nabil, tazarar shekara 10 ke tsakaninsu. Don haka yanzu Mahmud yana da shekara 35 kenan a duniya. Shi kuma Nabil yana da shekara 25, don a yanzu haka Nabil ya kammala masters ɗinsa. Har ya soma aiki da hukumar kula da shige da fice ta ƙasa.
Mahmud kyakkyawan namiji ne, ya haɗa duk wani kyau da cika da kuma kamalar da duk wata mace ke buƙata. Dogo ne mai siffar mazantaka, yana da murɗaɗɗen jiki irin wanda ya hori da tirenin. Fari ne tas, mailwacin gargasa, yana da kyakkyawar fuska mai ɗauke da dogon hanci da kuma manyan idanuwa farare tas. Bakinsa ɗan daidai wanda ya dace da yanayin fuskar shi. Abin da ya fi ƙara ƙawata kyawun nashi bai wuce baƙar girarsa ba, wanda har walƙiya suke suna ɗaukar idon mai kallon shi. Wannan na daga cikin abin da ke fusgo mashi zuciyar 'yan mata na zamanin nan. Sai dai abu ɗaya da ya masu katanga da shi shine ɗaukar ajinsa. Ko kaɗan babu wadda ta ga alamun wargi a yanayinsa, don murmushin shi yana da tsada. To balle uwa uba kuma da saɓanin Nabil, wanda shirme da son wargi ya yi mashi yawa, har yau jinsa yake auta. Sai dai shi ma kyakkyawa ne, duk da dai bai kai Mahmud tsayi ba, amma babu abin da zai gwada masa ta ɓangaren kyau da kuma iya ɗaukar kwalliya. To balle uwa uba Farida, wadda kyawun nata ya haɗu da kwalliya, shi yasa idan mai kallo yana kallon ta ba zai so ya ɗauke idonsa ba. Duk wanda ya ga Nabil da Farida kafin ta yi aure sai ya zata ko tagwaye ne. Idan kuma suka hada da Mahmud, babu abin da zai hana a kira su da 'yan uku. Farida wayayiyar mace ce tsadaddiyar ajin ƙarshe, ta samu tarbiyya a wurin mutanen da suka maye mata gurbin iyayenta. Soyayya Farida da Mahmud soyayya ce wadda ta bar tarihi, don sun so juna kamar su haɗiye kansu, har Allah ya kaddara aurensu. Zaman Farida da Mahmud zama ne na soyayya da ƙauna tamkar a Turai, kowane yana son ɗan uwansa. Suna ririta juna tamkar kwai. Wannan soyayya ce ta sa Mahmud ya bata shawarar ta dinga shan maganin hana ɗaukar ciki, saboda bai son su tara 'ya'ya da wuri su cika masu gida. Farida ta ɗauki shawararsa, ta dinga shaye-shayen ƙwayoyin magungunan hana ɗaukar ciki tsawon shekara 5 babu hutawa. Babu wanda cikinsu ya tunanin abin da gaba zai haifar, har sai da cutar kansa ta kama mahaifar Farida. Lokacin da suka ankara, mahaifar har ta kusa lalacewa. An yi mata aiki har karo huɗu, amma babu sauƙi. A ƙarshe ma likita ya tabbatar masa a wannan karan sai dai a cire mata mahaifar gaba ɗaya don ta riga ta lalace. Ya ɗaga wa Mahmud da hankali, ya rikice, ya susuce. Wannan shine abin da kamar zai yi hauka, har ya ɗara Faridar ma shiga tashin hankali. Kuma hakan ne ya sanya Mahmud ya yanke shawarar su koma su nemi maganin gargajiya. Ita ma ta yarda da shawararsa. Suka fara karɓar maganin, amma abin tashin hankali shine har sun share shekara guda babu amo ba labari, don haka suka bazama asibiti. Abin da ya daɗa caɓe masu, saboda likita ya tabbatar masu mahaifarta ta samu matuƙar raunin da dole sai dai a cire ta, amma ba za ta iya wani amfani ba. Wannan shine abin da ya ida ruɗe hankalinsu, domin Farida har faɗuwa ta ta some aka kwashe ta. Duk da dai jarumtaka irin ta Mahmud, amma haka ya dinga kuka wiwi wiwi sai da ta kwana ta wuni sannan ta farfado. Ganin yadda Mahmud ya fita hayyacinsa ya tilasta mata danna ta damuwar don kwantar masa da hankali, ta kuma samu nasarar watsar da kaso 40% na damuwarsa. Daga nan yanke shawarar su dawo Katsina sanar da iyayensa abin da suke ciki. To kafin su taho ne abokinsa Muktar ya ba shi shawarar ya je Maraɗi wurin wani likitan gargajiya. Ya amince kuma da shawarar shi, don Muktar babban abokinsa ne kuma abokin aikinsa, shi ma kwastam ne, gidan shi na bayan na Mahmud, da matarsa guda da kuma 'ya'yansa biyu. Aka shiga rabka sallama, "Assalamu alaikum, assalamu alaikum." Hare da ke makewayi ta fito da hanzarinta tana amsa sallamar, hannunta riƙe da bokitin ƙarfe. Ta nufo sauran gidan tana ƙoƙarin gyaran zane. Ta tsaya daga bakin ƙofa tana faɗin, "Wa ake nema?" Mahmud ya gyara tsayuwa ya ce, "Da Allah ko nan ne gidan dakta?" Haula ta turo kai, "Inan ne, amma ya je daji ɗiban magani, ko za ka jira shi?" Mahmud ya dubi agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa, ƙarfe 6 har da 'yan mintuna. Ƙarshen gajiya ya yi ta. Amma yaya iya, dole ya amsa da i, sannan ya juya ya koma inda ya faka motar shi, ya haye kan motar. Ya zauna yana kallon jama'ar garin yadda suke ta gudanar da al'amuran rayuwarsu, lalle na zaune bai ga gari ba. Dan zaman da ya gama karanta al'adar ƙauyen wanda kwata-kwata babu addini a cikinta. Ko da yake wannan ƙasar gumin dajin ina wani addini a cikinsa. Dan daga garin Maraɗi zuwa ƙauyen tafiyar awa 3 ce. Daji ne babba wanda babu komi a cikinsa sai sahara da 'yan bukkoki jefi-jefi. Akalla mutanen wannan yankin ba za su wuce 100 ba. Shi ma abin da ya sa ya iya lalubo garin ba tare da ya jigata ba. Don farkon aikinsa a bakin bodar ƙasar aka ajiye shi. Kuma suna shigowa cikin garin sosai, shi yasa ya san garin haka.
Yana nan zaune har lokacin sallar magariba ya sauko daga kan motar, ya buɗe ƙofar baya, ya ciro jarkar ruwa faro, ya fito ya alwala. Yana gamawa ya maida robar ruwan, ya ɗauko abin sallah ya shimfida a gefen motarsa, ya hau ya tayar da sallah. Haula na zaune a bakin tabarma da fitilar a ci balbal a gabanta, tana tsigar ganyayyakin da ke gabanta, zuciyarta cike da mamakin inda mutanen gidan suka tafi yau ɗin nan. Ta ji gidan shiru ba kamar yadda ta saba ba yau ɗin nan. Ta samu sauƙin gallaza da kuma muguntarsu. Sai dai bata gama tunanin nata ba ta ji harguwar suna shigowa gidan. Gabanta ya tsinke, ya yi wata masifaffiyar faɗuwa. Ta miƙe da hanzari, ta kwashi tarkacen ta wuf, ta faɗa 'yar ƙuryar bukkarta har tana yin tuntuɓe da ƙofa. Kande ta dubi 'yar uwarta Mare, ta taɓa baki kafin ta ce, "Ina tunanin fa baƙon Garba ne, dan kin san babu mutumin da ke shigo da alhazan birni a garin nan sai shi." Mare ta ja tsaki, "A banza dai, 'yan tsimface tsimfacen shi ne yake yi." Kafin Kande ta sake yin magana, 'yan matan gidan suka shigo suna ihu, duka suka bi su da kallo. Atine ta tsalle ta dire tana faɗin, "Wallahi ni kaɗai ya ba mawa." Shiti ta riƙe ƙugu tana faɗin, "Na rantse da Allah ban yadda ba. Dubi Atine, ai wallahi baki isa ba, dole ne mu raba su." Kande ta katse su, "Ku kuma da Allah me ya haka kuke ta sababi?" Atine ce, "Yo Kande, baƙo ne fa ya zo a ƙofar gidan nan. Muna tahowa ya kira ni yana tambaya ta Garba yana nan, shine ya bamu waɗannan kuɗin, shine za ta ce dole sai na raba da ita. Wallahi bata isa ba, ke ma ki koma ki karɓo naki mana." Kande ta ce, "Mu ga kuɗin." Atine ta miƙa mata, tana karɓa ta soke a haɓar zani. "To ku shige ciki, sai da safe an raba maku gardamai." Suka yi ciki, shi tuna yi mata gwalo. Kande ta zaro kuɗin ta raba biyu, ta miƙa wa Mara tana faɗin, "Raba da 'yan kan uba. Hidimar auren su na gabatowa, su suna kokowar kashe kuɗi." Ta duka ta ɗauko buta da niyyar zagayawa ban ɗaki. Ta ji ta wayan babu ruwa. Ta juya wurin salkunan gidan, nan ma babu komi. Ta juya tana kallon Mare. Ta yani figa yar uwa, ashe duk an watsa da ruwan gidan. Mare ta ce, "Aiko sai ki taso da waccan isassiyar ta je rijiyar Malam Audu ta janyo mana." Kande ta ce, "Ai yanzu fa." Ta juya ta nufi yar bukkar da Haula take. Ta hankaɗe labulan tana faman huci tamkar wadda aka yi wa laifi. "Sai ki fito isasshiya, ki maza ki je rijiya ki ɗebo mana ruwa don mugunta da zalunci. Kina kallon salkunan gidan nan babu ruwa. Maimakon ki ɗauki gora ki je ki ɗebo, shine kika ki. A nufin ki mu za mu je mu ɗebo ko me kike nufi?" Haula ta fito daga ɗakin, ta durƙusa ƙasa gaban Kande murya tana rawa ta ce, "Ki yi haƙuri, wallahi ban san babu ruwa a ciki ba, amma gobe tun da sassafe sai in fita bakin rami in ɗebo." Kande ta riƙe haɓa, "Iyayi mara kunya, wato har wuyanki yayi tsaurin da zaki iya duba na ki labarta min yadda za a yi. To mahaifinki Garba ma bai isa ba, ballantana ke gawa ta kira mi. Maza ki tashi ki tafi, kika wani durƙushi a gabana, munafuka wadda te gadon kissa. Za ki tashi ko sai na harbe ki a nan?" Hala ta zabura ta miƙe ta nufi inda ƙaton goran ɗiban ruwan yake, ta ɗauko ta nufi hanyar fita. Mara ta ja tsaki tare da jifanta da harara tana faɗin, "Idan ban da ma neman magana ki har tsoron zuwa rijiya da daddare zaki ji. Bayan kin sani nan da kwana 3 sunan ki matatta, kamar yanzu kina bakin jibi a yashe kin zama mushe, karnuka na ta ƙara a kanki." Kande ta tuntsire da dariya kafin ta ce, "Na rantse miki da Allah Mare, kamar in janyo ranakun nan nake ji don a ƙagara nake." Mare ta nufi hanyar bukkar tana faɗin, "Me kike ci na baka na zuba? Ai kamar gobe ne." Maman na kwance akan motarsa har bacci ya suma fuskarsa, zuciyarsa cike da zulumi da kuma tsoron halin da ya samu kansa a garin wanda bai san kowa ba, bai kuma san a ina zai dosa ba. Daidai da network ɗin waya babu a garin, balle ya sa ran zai nemi taimakon wani. Dan a yanzu ya fi ran cewa mai maganin zai dawo. To ya zai iya kwana cikin mota a garin da bai san su ba, bai san al'adunsu ba da kuma ɗabi'unsu? Tabbas rayuwarsa tana cikin hatsari, babu abin da ya fi tsaya masa a rai irin matarsa. Dan ya san duk inda hankalinta yake yana kansa. Idan bata neme shi a waya sau 20 ba, to ta neme shi sau 10. Da wannan tunanin ne ya ji alamun motsin mutum zai fito daga gidan. Ya zabura ya tashi zaune don ganin mai fitowar. Sauƙin shi ma ya kunna fitilun motarsa saboda duhun daren da ya mamaye garin.